Dan Fadima ba. Lalacewa ce ta sa Yazidu faji.
Masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kamar yadda kuka ji kafin mu je hutu, malam yana so ya karanta ya amsa mini tambayar da na yi mishi, wadda ita ce: shin waɗanda suka ba Imam Hussein shawara sun ba Imam Hussein shawara ne ta karan kansu, ko akwai hannun Banu Umayya a cikin wannan shawara? Wanda insha Allahu yanzu za mu ji amsan daga bakin malam. Akarmakalla, bismillah ku.
To Malam Mustapha, abinda nake cewa muƙaddima ta farko da ya zama lazimi 'yan uwa su yi la'akari da ita. Wannan bahasi ba bahasi bane na cewa wai su magabatan sun yi son rai ba. Ba bahasi bane na cewa magabatan ba adilai bane ba. Ba bahasi bane na cewa magabatan ba 'yan aljanna bane. La, ƙarshen abin da za mu ce adilai ne, 'yan aljanna ne, amma ba shi yake nuna duk wani aiki da suka yi ba
daidai ne.
Daidai ba ne. Ba shi yake nuna duk wani aiki da suka yi ba wannan tunanin su suka tsaya suka yi shi ba, ba wai wani ya yi musu irshadi a gurin yi ba. Ni ba ina so a wannan darasin in tabbatar cewa wai da kansu suka yi ba, ko wasu cikinsu da kansu suka yi ba, wasu cikinsu irshadi aka yi musu ba, ko kuma la. Ni ina so in ce ya kamata malamai da gaske su yi bahasi Bai kamata mu karanta bahasin tarihi ba wai kawai mu karanta shi a matsayin wani karatu, amma kaza war kaza mu wuce ba.
akan wannan nukta.
Lala, me yasa waɗannan mutanen suka ba da wannan shawara? Ya aka yi kalmar su ta nemi ta zama iri ɗaya? Me yasa su suka hango za a kashe Imam Husaini, kamar Imam Husaini shi bai hango da wannan ba?
Na'am, tunda duniya ta shaida Muawiya ɗan siyasa ne na gaske.
Akwai hannun Banu Umayya a ciki ko Mu ba muna so mu ce tabbas akwai hannunsu ba, amma matashiya cewa idan muka kalli wasu ruwayoyi da malaman tarihi suka kawo, suna ishara da nuni akwai hannun Banu Umayya a gurin wani nasiha da wannan cewa karka fita na Imam Husaini da wasu sahabban suka faɗi.
ko babu? Na'am.
Cewa akwai kamar hukuma in sa ta'bir, ko mu ce gwamnati, ko mu ce da yake ba insafi da adalci, Yazidu ba gwamnati ya tafiyar da ita ba. Insafi sarauta ya yi kuma ta kama karya.
Mulkin mallaka
Yawwa, mulkin kama karya yayi. Saboda haka na ce akwai hannun hukuma saboda ko gwamnati, saboda mutanen wannan zamanin su fi gane me nake nufi. Wa illa Yazidu da maga wanda ya gabace shi, mahaifin shi, sun yi mulkin adudi ne, mulki ne na kama karya. Cewa akwai hannun masu gudanarwa a ciki. Bari mu karanta wannan abin da Ibn Kasir ya faɗi, ya ce malaman tarihi sun faɗi. A haska mana wannan ibara ɗin. Yake cewa wa kataba Yazid ibn Muawiya ila Ibn Abbas yukhbiruhu bi khuruj al-Husayn ila Makkah. Wa ahsabuhu qad ja'ahu rijalun min ahli al-mashriqi famannawhu al-khilafa. Wa 'indaka minhum khibra wa tajriba.
Tofa.
Fa in kana qad fa'ala faqad qata'a rasikh al-qaraba. Wa anta kabiru ahli baitika wal manzuru ilayhi. Fakfufhu an as-sa'yi fil furqa. وكتب بهذه الأبيات إليه وإلى من بمكة والمدينة من قريش. قال فكتب إليه ابن عباس: إني لأرجو ألا يكون خروج الحسين لأمر تكرهه، ولست أدع النصيحة له في كل ما تجتمع به الألفة ويطفأ به النائرة. ودخل ابن عباس على الحسين فكلمه طويلا. Ibn Kasir yake cewa wa qalu, malaman tarihi suka ce.
Kataba Yazid ibn Muawiya ila Ibn Abbas.
Na'am.
Yazidu dan Muawiya ya rubuta ma Ibn Abbas wasiƙa. A cikin wasiƙar yukhbiruhu, yana bashi labarin cewa Imam Husaini alaihi salam ya fita zuwa Makka.
Tofa.
Kuma ina tsammanin wasu mazaje ne daga Mashirik, daga Kufa, Iraki, suka kwaɗaitar da shi, suka sanya mishi so ko suka ruɗe shi da kalifanci.
Na'am.
Wa indaka minhum khibra wa tajriba, kai kuma kafi Imam Husaini alaihi salam sanin su da tajriba a kansu.
Na'am.
Saboda haka idan ya zama Imam Husaini alaihi salam ya tashi da aikin da ya yi, ya yanke kusanci.
Na'am.
Kuma kai ne babban al'ummarka.
Na'am.
Kai ne madubinsu, kai ne abin kallonsu. Saboda haka ka hana Imam Husaini alaihi salam ya yi aikin da zai kawo saɓani a cikin al'umma.
Ya tafi. Tofa.
Yake cewa sai ya zama Yazidu ya rubuta ma Ibnu Abbas wasu baitoci, sannan ya rubuta ma wanda yake a Makka da kuma wanda yake Madina a cikin Ƙuraishawa.
Tofa. Nan ya sarraha sunan Ibnu Abbas.
Kaka.
Amma kuma nan bai haɗi wanda yake Makka ba.
Suwane ne a Makka, a Madina da Yazidu ya tura ma waɗannan baitocin da zahirinsu suke ɗokar wannan saƙon cewa Imam Hussein ɗan Sayyida Fatima ne, muna alfahari da ita, yana so ya yi wani aiki da akwai halaka, kar ya rabu da jama'a, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Ya kamata a kira
Su wane ne ya rubuta ma? Yake cewa Ibn Kasir, fakataba ilaihi Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya rubuta mishi cewa haƙiƙa ina fatan ya zama fitar da Husaini yayi ba ya fita ba ne saboda wani al'amari da ba kaso ba.
Na'am.
Kuma ba zan bar yi mishi nasiha ba ga abin da zai kawo haɗuwa da kuma kashe fitina da ƙiyayya. Ya ce wa da khala Ibn Abbas alal Husaini, sai Ibn Abbas ya shiga gurin Imam Husaini, fa kallamahu tawilan, ya kawo wasu daga cikin zantukan da muka karanta a baya Ibn Abbas ya faɗi.
Na'am.
Ni ba ina cewa wannan abin na tarihi da Ibn Kasir ya nakalto tabbas ya inganta ba. Amma wannan magana da wannan ibarar tana ishara da nuni da cewa Yazidi ya taka rawa gurin sa Ibn Abbas ya faɗi abin da ya faɗi.
Na'am. Ko da shi ya ba da shawara wadda ta saba da wadda Yazidi ya ce.
Yazidi yake buƙata.
To shi dai Yazidi shi ya zaburar da shi.
amma Yazidu wa yayi mai irshadi na cewa shi ya san mutanen Kufa, Imam Husaini bai san su ba.
Na'am, Yazidi ya zaburar da shi.
Sannan waɗannan abayat ɗin da baitocin da ya rubuta ya tura ma manya daga cikin Ƙuraisha wanda suke Makka da Madina, su wane ne? Allahu alim.
Na'am.
Akwai buƙatar mu yi bahasi da bincike. Da gaske wannan ibarar ta tabbata? Su wane ne ya rubuta ma waɗannan abiyat ɗin?
Wanda aka ƙi kama sunansu, amma
waɗanda aka ƙi kama sunansu. Idan muka gano su wane ne, suna daga cikin waɗanda suka ba Imam Husaini shawara ko ba su da? Idan suna daga ciki, dukansu ne, ko kuma akwai waɗanda la ba sa daga ciki, wasu ne daga cikinsu irin su Ibn Abbas?
Kuma labudda ya kasance wanda shi Yazidu zai rubuta ma takarda babban mutum ne.
manyan mutane ne, malam Musamma. Wa illa ƙananan mutane ba zai rubuta musu ba, wa illa wanda mutumin da shekaran jiya ya shiga addinin Musulunci zai je ya ce mai Imam Husaini kar ka yi kaza?
Ala baya yi. Tun da
Shi yasa shi kan su kansu salafiya me suke cewa? Daga su ce ma kibaru sahaba, sai su ce ma afadilu sahaba, sai su ce ma shekhu sahaba, maulana, wa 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 ila akhiril qa'ima.
Dole dai ya zamanto wata shaksiya, wani babban mutum ne shine za a iya nasaba ma maganan.
Dole manya ne. Dole manya ne.
Na'am.
A ina wannan ibarar ta zo? Albidaya wan Nihaya, marubucin littafin Ismail ibn Umar ibn Kasir Abul Fida, wafatinsa shekara ta 774, bugun Maktabatul Ma'arif, Beirut, juzi'i na 8, shafi na 164. Mujaddadan ina faɗi, ni ba ina so in ce wai tabbas wannan ibara ɗin ta inganta ba, kuma ba ina cewa ba ta inganta ba.
Na'am.
Ina cewa akwai buƙatar mu yi bahasi.
Na'am.
Cewa da karan kansu waɗannan mutanen suka ba Imam Husaini alaihi salam wannan shawarar, ko kuma gwamnati da masu gudanarwa suka yi irshadin su zuwa ga aikin da suke so.
Ita ce ta sa su. Duk da gashi nan ruwayan abin da ta sarraha cewa Yazid ya ce
Abinda ta sarraha Yazid ya rubuta musu baitoci, ko da ba mu ce shi yasa ba, ya ƙara ƙarfafa su akan wannan ra'ayin. Ya nuna ma Ibn Abbas, kai kake da tajriba, ka san mutanen Kufa, Imam Husaini alaihi salam bai da tajriba. Akwai buƙatar ka gaya mai mutane ne ba za su cika alkawari ba. Wannan yake nuna Yazidi yana tsoron Imam Husaini ya tafi Kufa. Yana tsoron Imam Husaini ya tafi Kufa. Kuma in ka kalli duk masu bashi shawara me suke yi? Suna ƙoƙarin su hana shi zuwa Kufa ne, Malam Mustapha. Me yasa?
Tunda shi ma karan kan shi Yazidun bai son aje
Kufa yake tsoro, Malam Mustapha. Yana tsoron a tafi Kufa. Kuma duk masu ba da shawarar nan, sai tarihi ya ba mu labarin suna cewa kar ka tafi Kufa.
So kuma kada a je Kufan. Sai dai a je Yemen.
Maulana, wannan akwai alamar tambaya. Me yasa ya zama shi Yazidu yana tsoron a tafi Kufa? Me yasa duk masu ba da shawarar nan, duk wanda ya magana sai ya yi maimaita abin da Yazidu yake ƙoƙarin tabbatarwa na tsoyin nan, ya ƙoƙarin kauce Imam Hussein alaihi salam da zuwa Kufa? Me yasa?
Alaman tambaya ce mai
Wannan akwai buƙatar malamai. Ba wani abu ne da sunan shi ta da zaune tsaye ba, ba sunan shi wannan tarihinmu ne. Muna da buƙatar ya zama muna da kyakkyawar aƙida akan wannan hadisa ɗin. Gobe kiyama Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu a duk wata aƙida da muke da ita, musamman salafawa da suke ta ihu da kuwa al'aqidatu awwalan.
Kar mutum ya
Gobe kiyama aƙidar ka ita Allah subhanahu wata'ala zai fara tambayar ka.
Tofa.
Maulana, akwai buƙatar waɗannan akabiru sahaba ɗin su sheku sahaba da kuke ce mana da gaske wannan tunanin na cewa kar Imam Husaini ya tafi Kufa nasu ne?
Ko kuma a'a, aza musu shine akan harshen su.
ko kuma ɗora musu aka yi. Wannan akwai buƙatar a yi bincike. Ni ba wai ina cewa tabbas ya tabbata ba, amma yan uwa masu kallon mu, dalilai na tarihi suna nuna cewa lalle akwai alamar tambaya.
Na'am, kuma duk mai hankali wanda bai rena hankalin shi ba, shi da kanshi hankali ne zai bashi cewa ya kamata ya bincika.
Ya kamata ya bincika.
Sosai.
Yazidi yana tsoron Imam Husaini ya tafi Kufa.
Kuma masu bashi shawara, masu ba Imam Husaini kar a je Kufa suke cewa.
kuma duk masu ba da shawara kuma ce mai suke kar ya tafi Kufa.
Kuma suna zargin ma mutanen Kufa suna tsoratar da Imam Husaini akan.
Me yasa ya zama an yi haka bisa kaddara haka ya auku? Kuma alhali Yazidu ya rubuta musu, in ba mu ce dukansu ba, la akalla wasu daga cikinsu ya rubuta musu baitoci, Maulana, waɗanda suna irshadi ga cewa ga haɗarin da Imam Hussein alaihi salam yake fuskanta.
waɗansu
Wallah Maulana, ka ce Yazidu, yaushe aka haifi Yazidu ne, Maulana? Shi har ya gano mutanen Kufa suna da matsala, har ya ce ma Ibn Abbas kafi Imam Husaini tajriba, Maulana. Shi Yazidu yaushe ya samu tajriba da Imam Husaini bai samu ba?
To kuma shi Ma shi Yazidun ina ma ya rayu? Ya yi ba Kufa ya rayu ba, balle a ce balle a ce ya san yana da abun nan dogon masaniya akan.
Ba Kufa ya rayu ba, Sham rayu, malam.
To akar makalla.
Allah karim, malam. Saboda haka ni ansa tambayar ba na yi ijabin ta bane, ba na yi salbin ta bane.
Insha Allah.
Na bar ma malamai da ɗalibai su yi bincike, su zo su gaya ma al'ummar Annabi gaskiya cewa waɗannan magabatan da kansu suka yi, ko kuma waɗannan magabatan akwai lauje a cikin menene?
Su yi hukunci. A cikin naɗi, kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa. To insha Allah, akar makalla, sai tambaya ta ta gaba, wadda ita ma tana da alaka da wannan tambayan da na yi. Me yasa Imamu Hussein alaihi salam ya zaɓi ya je Kufan duk da an ba shi shawaran kare ya je Kufan?
To Malam Mustapha, yanzu sawa'un waɗannan bayan Allah su suka ba Imam Husaini alaihi salam shawara da kansu kar Imam Husaini alaihi salam ya tafi Kufa, ko kuma la akwai hannun masu gudanarwa gurin taujihin su ya zuwa ga aikin da ake so su yi, ko da ko a bisa kyautata musu zato su ba su fahimci cewa wai suna yi ma Yazidu aiki ba ne.
Aiki ba ne,
Lala, su tsakanin su da Allah suka yi, duk da ko da wannan la mushkila. Cewa me yasa Imam Husaini alaihi salam ya dage su ya tafi Kufa?
Na'am, to su kuma me yasa suka dage kare ya kai Kufan?
Wallah Maulana, wannan tambaya ce da akwai buƙatar su amsa. La aƙalla mu yanzu Imam Husaini ya dame mu alaihi salam, shi za mu ba da amsar me yasa ya dage tafi Kufa.
sai ya je
Me yasa Imam Husaini alaihi salam ya zaɓi Kufa? Wannan a bisa ƙaddara Imam Husaini alaihi salam ya zaɓi Kufa, ko kuma la tsari na gudanarwa da na siyasa yana hukunta ya zaɓi Kufa?
Wannan matsala ɗin, Malam Mustapha, za mu iya kallonta ta gida biyu. Za mu iya kallonta tashin farko a mahanga cewa umarni aka bashi ya tafi Kufa. Sai mu yi wannan mahanga ce ta zaman shi bawan Allah mai biyayya ga umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Alkhatam ya ba shi aikin da yake so ya yi mishi, wanda wannan aikin yana da buƙatar Imam Husaini alaihi salam ya tafi Kufa. Wannan idan mun kalle shi a mahanga ta cewa Allah ya ce ko annabi ya ce sallallahu alaihi
ya ce, na'am, wa alihi wasallam.
A ta mahanga ta biyu, mu kalli Imam Husaini a matsayin shi na masani siyasa, a matsayin shi na mai hankali, a matsayin shi na mai hadafi, cewa da gaske haduffan da yake so ya cimma sun dace da ya tafi Kufa, ko akwai wani guri da ya dace ya tafi wanda ba da Kufa ba.
ko sun dace da Yaman ɗin Da aka ce mai ya tafi.
Wannan insha Allahu subhanahu wa ta'ala, idan lokaci ya ba mu dama, duka za mu zo mu ɗora su a kan ma'aunai.
To,
Illa wata haƙiƙa da ya kamata mu yi ishara, mu tunadar 'yan uwa masu kallon mu, musamman malamai da ɗalibai. Imam Husaini kaɗa'an ya san shahada zai yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da labari kaɗa'an Imam Husaini alaihi salam shahada zai yi. Amma wannan baya hana Imam Husaini alaihi salam ya bi matakai na siyasa da za su taimaka mishi a cimma nasarar shi. Saboda Malam Mustapha, akwai abin da muke kira da maƙsadu, akwai abin da muke kira da al-maqsudu. Maqsad daban, Maqsud daban.
Maqsud.
Ina na nufa, ina zan kwana, ina zan karata, da kuma me hadafi na ina son in karata a wannan gurin, za su iya bambanta.
Na'am, suna
Ɗauki misali, Malam Mustapha, za mu iya misalta Zaidu, Amru, Bakaru. Dukansu muƙaddara sun tafi aikin hajji. Maƙsad ɗinsu gabaki ɗaya gurin da suka nufa Makka ce.
Maka za su je, na'am.
Amma bai zama lalle hadafin tafiyarsu ya zama ɗaya ba.
Na'am, tabbas.
Zai iya yiwuwa Zaidu ya je saboda ziyara na Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zai iya yiwuwa Amru ya tafi ne saboda ya dawo garinsu ko ƙauyensu a rinka kiran shi da Alhaji.
Alhajj, na'am.
Zai iya yiwuwa wane ya tafi ne saboda sun yi, Bakaru ya tafi saboda ya yi rigima da 'yan uwan da abokanin shi, sun tafi hajji, shi kuma baya so a ce bai tafi ba.
To bar shi, shi ma shi
Shi ma ko ta halin kaka sai ya tafi. Zai iya yiwuwa Maulana Khalidu kasuwanci ya kai shi. Amma duka a ina suka tafi?
Za su je Maka ne gaba ɗaya.
Imam Husaini maƙsadu ɗin shi shahada ne, amma bai zama lalle makasudi da hadafin shi ya zama shine shahada ba. Zai iya yiwuwa yana da wani hadafi na daban. Wannan na farko. Na biyu, sanin gaibi baya hukunta mutum ya aji matakai na zahiri, ya ce tun da na san abin da zai auku na gaibi bana da buƙatar zahiri.
Kawai sai shi bina'i
da hukuncin gaibi. La, wannan babu mulazama. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya san ma kana wa ma yakunu maulana. Wasitatul faidi ne, duk abin da yake zuwa duniya ta hanyar shi yake zuwa. Amma alkhatam kuma in yana mu'amala da al'amura, yakan yi mu'amala da su ne ta hanyar zahiri, ba gaibi ba.
saboda Ita shari'a ai ma tana abin nan ne da zahiri.
So da yawa in zai yi yaƙi, yakan yi shawara da menene?
Da sahabai.
Sahabbai. Amma ya san me zai auku.
Tabbas.
Ya san shawarar da za su bai, amma sanin shi da gaibi ba shi yake nufi ya aje zahiri ba. Saboda haka da muke cewa Imam Husaini alaihi salam ya san zai yi Kuma yanzu nan gaba za mu tabbatar akan ma'aunai ne na gudanarwa da siyasa yasa ya zaɓi Kufa.
Zai yi shahada, na'am.
Wannan babu karo.
Sanin shi da gaibi daban, amfani da wasa'il na zahiri ma wani abu ne daban.
shi ma wani abu ne mai zaman kanshi.
Wannan kuma ba bako ba ne. Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a alƙalancin shi yakan yi amfani da dalilai ne na zahiri.
Na'am. Abin da ya bayyana ga Na'am.
Ya san gaibi. Mutum ya zo ya gaya mai ba daidai ba, mudda'i in ya zo ya faɗi, manzon Allah ya san gaskiya tana tare da shi ko ba ta tare da shi.
Manzo Allah ya sani.
Amma manzon Allah cewa ke kawo bayyana.
Na'am.
Munkiri idan ya yi inkari, manzon Allah ya san cewa gaskiya ya faɗi ko ba gaskiya ba, amma manzon Allah yake cewa rantse.
Saboda ya zamanto ya yi hukunci da abin da yake zahiri daidai hankalin mutane, abin da za su fahimta.
Zahiri, wasa'il na zahiri.
Na'am.
Saboda haka kar da aka mana iskaliyar kun ce Imam Hussein ya san zai yi shahada, me yasa ya ɗauki wannan? Saboda asbab na zahiri.
Na'am.
Malam Mustapha, daga cikin abubuwan da suke ishara da nuni da cewa umarni aka ba Imam Husaini alaihi salam zuwa Kufa, wannan za mu ɗauki kashi na farko,
Almajirin kuma. Na'am. Na'am.
cewa Ja'far, Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib ya rubuta mai Imam Husaini alaihi salam wasiƙa. Amsar da Imam Husaini alaihi salam yake bashi ko ya bashi shine Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ya bani wani aiki da nake so in je in sauƙi.
Alaihi wa alihi wasallam. Shi wato wani nauyi ne manzon Allah ya azame.
Nauyi aka ɗaura mishi, ɗan saƙo ne Malam Mustapha.
Na'am. Na'am.
A haska muna wannan ibara ɗin. Wa kataba Abdullahi ibn Ja'far ibn Abi Talib ilaihi kitaban yuhadhdhiruhu ahlal Kufa wa yunashiduhu Allah an yashkhasa ilaihim.
Na'am. Na'am.
فكتب إليه الحسين: إني رأيت رؤيا ورأيت فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمرني بأمر وأنا ماض له ولست بمخبر بها أحدا حتى ألاقي عملي.
Na'am. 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 Amali.
Yake cewa Abdullahi ibn Ja'far shi ma ya rubuta mai Imam Husaini alaihi salam wasiƙa, yana ce mishi kada ya fuskanci Kufa.
Na'am. Na'am.
Kufa su suka yi ma babanka kaza, Kufa su suka yi mana kaza, Kufa su suka yi kaza, ba a dogaro da zancen su wa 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 ila akhiril qa'ima. Saboda haka kar ka je Kufa.
Na'am.
Sai Imam Husaini yake ce mishi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a mafarki. Na yi mafarki ne kuma na ga manzon Allah, kuma manzon Allah ya umarci ni da wani al'amari ne.
Na'am.
Wa ana madin lahu. Ni kuma zan je in yi aikin da Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bani.
An ba shi umarni zai zartar.
Zan zartar da umarni.
Na'am.
Wa ya ce ya tafi Kufa?
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Bin umarnin manzon Allah ba maslaha addini a ciki ba ta lahira, kamar yadda salafiya suke ƙoƙarin nuna mana.
Addinin kenan ma, wa in tuti'uhu tahtadu.
Akwai wani mai hankali ko da ko bai taɓa karanta alif ba'un ba, ya yi imani da Alkhatam, ya ji malamai suna faɗin karamomin manzon Allah, aka ce ga wani manzon Allah ya ce mai je ka yi kaza, wai ya ce wannan aikin da manzon Allah ya ce a je a yi ba maslaha addini a ciki ba ta lahira.
Na'am.
Zai faɗi haka?
Ba zai faɗi ba. Gashi dai lokaci yana ta ƙure mana, minti 6 ya mana saura, ban san ba malam ko.
A haska mana sunan littafi ɗin, Tarihu Madinati Dimashq.
Na'am.
Marubucin littafi mun faɗe shi, littafin da muka haska ɗazu ne, juzi'i na 14, shafi na 200.
Da tara. Na'am.
Idan muka kalli wannan ibara ɗin, tana ishara da nuni da cewa umarni aka ba Imam Husaini alaihi salam yana so ya zartar.
Salam. Na'am. Na'am.
Za a haska mana wannan ibara ɗin.
Yake cewa wa kataba ilaihi Abdullahi ibn Ja'far kitaban yuhathiruhu ahla al-Iraq wa yunashiduhu Allah an yashkhasa ilaihim. Fakataba ilaihi al-Husayn: inni ra'aytu ru'ya wa ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam amarani bi amrin wa ana madin lahu wa lastu bi mukhbirin biha ahadan hatta ulaqi amali. Wannan ruwaya din ita ma irin waccan ruwayar da muka karanta a baya ce, cewa Imam Husaini alaihi salam ya ga Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi umarni.
Wadda kuka
Mu duba littafin Albidaya wa Nihaya, marubucin littafin shine Abul Fida, littafin da dai muka faɗi, juz'i na 8, shafi na 163. Malam Mustapha, wala Allah za a iya samun wani basalafi ya ce ai mafarki ba hujja ba ne. Sai mu ce bari mu zo mu tambayi Ibn Abbas, irin wannan mafarkin na Imam Husaini alaihi salam hujja ne ko ba hujja ba ne?
Tunda shi Ibn al-Abbas suna ganin cewa khibrul
Ibn Abbas Maulana, wala Allah in ban tsammanin wani basalafi ya ce Ibn Abbas bai san addinin musulunci ba. In ma ya faɗi, la mushkila Maulana. Ko haska muna ibarar shi. Yake cewa as-su'alu thani: yaqulu kathirun min ulama'ina annahu min al-mumkin an nara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil manam wa anna ru'yatahu fil manami haqiqa, la'anna shayatin la yastati'una an yatamathalu bi shakhsiyyati rasul sallallahu alaihi wa sallam, wa hal mithlu hadhihi al-aqida shirkun am la? Al-jawab, Ibn Baz yake amsa mishi, yake cewa hadha al-qawlu haqqun wa huwa min aqidati al-muslimin wa laysa fihi shirkun, ولا لأنه قد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل في صورتي، متفق على صحته. فهذا الحديث الصحيح يدل على أنه صلى الله عليه وسلم قد يرى في المنام، وأن من رآه في النوم على صورته المعروفة فقد رآه، فإن الشيطان لا يتمثل في صورته. Ibn Baz yake cewa a yi magaman zan Allah a mafarki wani abu ne da dukkan al'umman musulmi sun yi ittifaki, idan mutum ya yi mafarkin manzan Allah a mafarki, kada'an manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gani. Amma da wani sharaɗi? Ibn Abbas ya ce amma da sharaɗin ya zama ya ga manzan Allah da surar manzan Allah sananna. La aƙalla mu ce ya san surar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta haƙiƙa. Yanzu Malam Mustapha, na zo na ce na ga manzan Allah, za a iya iskali. Kuma iskalin zai iya zama da gaske daidai ne, cewa ya aka yi na san manzan Allah na gani?
Tunda ba ku rayu tare da shi ba.
Ban san ya manzan Allah yake ba. Zai iya yiwa manzan Allah ne, zai iya ganin wani bawan Allah ne. Kamar yadda Atullah Jawadi yake cewa wasu da suke cewa sun ga Imam Mahdi alaihi salam ko sun ga Imam Husaini, bai zama lalle ya zama Imam Husaini suka gani ko Imam Mahdi ba, saboda akwai buƙatar sun san Imam Mahdi. Wa ya gaya musu wannan Imam Mahdi ne? Eh, zai iya wani bawa ne daga cikin bayi, ko wani bawan Allah ne, ko wani yaro ne daga cikin yaran Imam Husaini, Imam Husaini ya turo. Almuhimmi, Ibn Abbas ya ce da sharaɗin ya zama ya san shi, ya gan shi da surar shi ma'arufa. Imam Husaini ya san manzon Allah.
Haba, ai, me ake cewa, ga gida ga gida.
Mafarkin Imam Husaini, wannan mafarkin hujja ne ko ba hujja ba?
Hujja ne kata'an. To, abinda nake so akar makalla, duk da an ce mana lokaci yayi, muna so mu san wa ya faɗi wannan maganan.
Majmu'u Fatawa Al'allama Abdullahi ibn Baz. Abdul Aziz ibn Abdullahi ibn Baz. Littafin an yi waɗanda suka yi ishirafin shiga shi nan, yana da mujalladi 30 ne, juzi'i na biyu, shafi na 385.
To, masha Allah.
Wannan a dunkula a taƙaice, amma sauran bayani muna da rai da lafiya, sati na gaba za mu kammala insha Allah subhanahu wa ta'ala.
To, masha Allah malam, muna godiya. Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Masu kallon mu masu daraja, kun dai ji yadda karatunmu ya kaya, kuma ina jin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci kamar yadda aka saba, wanda in muka dawo kuma za ku ba da naku gudunmawa cikin wannan shiri insha Allah. A dakace mu.